Mun sauka a filin tashi da saukan jirage na Tedros Gondar, wanda ke da matuƙar ban sha'awa. Na ga murna da farin ciki a fuskar abokan tafiyata, musamman Alhaji Aminu.
To, masu kallon mu, kun ga dai tafiya dai an ce mabuɗin ilimi. A yau muna cikin babban birnin Gondar da ke wato ƙasar Habasha, Ethiopia. Babban birnin Gondar gari ne da yake cike da ɗumbin tarihi, wanda tarihin Afirka gabaki ɗaya ba zai taɓa mantawa da shi ba. Saboda shi ne yake da masarauta da aka fara yi ta addinin Musulunci a ainihin wato nahiyar Afirka, wanda take da ainihin wato a gidaje-gidaje na sarauta har guda shida a ciki, na alamar duwatsu, na alamar tarihi. Jama'a, mu sho ku biyo ni, ku biyo ni, ku biyo ni domin ku sha kallo. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan shine ainihin wato babban birnin Gondar, wanda muka ɗauko shi daga sama domin mu nuna muku yadda tsari tasawirar birnin Gondar, wanda yake ba wa masu yawon buɗe ido sha'awar shigowa, kuma a kullum suna tururuwa daga yammacin duniya, daga gabashin duniya, daga cikin Afirka domin su zo su buɗe idonsu. A yau muna tare da Hausawa da dama wanda su ma sun shigo cikin wannan babban birni domin su buɗe idonsu su ga abubuwa na tarihi na zamani. Amma ku biyo ni ku sha kallo.
Gondar na yankin Amhara, arewa mai nisa ta ƙasar Habasha, wato Ethiopia, daga kogin Lake Tana. Gondar ta kasance babban birnin Habasha shekaru da dama da suka shuɗe. Birnin ya kasance ɗaya daga cikin birane da suke ɗauke da sansanin ginin sarakunan da suka shuɗe, musamman Sarki Fasil Ghebbi. A ƙarni na 16 cikin tarihin sarakunan tsatson Annabi Suleiman, sun kasance ba su da takamaiman birni da suke zaune a ciki, sai dai zama cikin tanti da rumfunan mulki daga sashe zuwa sashe tare da iyalansu, dabbobinsu da bayi masu yi musu hidima. Lokacin damuna sukan yada zango a gaɓar kogin Lake Tana don hutawa da iyalansu. Gondar ta samo asali daga shekara ta 1635, lokacin da Sarki Fasil ya yi tunanin kafa wa al'ummarsa sansanin bai ɗaya da tartibin babban birni na kasuwancin kayan amfanin gona da renonsu. A shekara ta 1668 an haifar da bambance-bambancen addini tsakanin Kiristoci masu tsatstsauran ra'ayi da Musulmai. Wannan ya ba wa Musulmai dama suka matsa gaba don su kafa daularsu ta Musulunci mai suna Amharic a yaren Ethiopia, ma'ana ƙasar Musulunci. A ƙarni na 17, al'ummar yankin Gondar sun hayayyafa da ƙaruwar manyan gine-gine duk da artabun da aka yi a ƙarni na 18 a lokacin mulkin Iliyasu the Great. Gondar ta kasance al'ummar bai ɗaya lokacin da sarkin ya yi gangamin kau da 'yan ƙabilar Oromo, duk da ƙabilanci da ya samu gindin zama a yankin Amhara. Hausawa a kullum na ƙoƙarin binciken tsarin sarautar wasu al'ummar don inganta wanda suke da su a hannu. Wannan shi ya bani dama da abokan tafiyata kamar Mustapha, Umar, Alhaji Muhammad, Aminu da sauransu ɗaukan dogon balaguro har zuwa yankin Amharic da yake Gondar a ƙasar Habasha.
Daga Kano na taho har muka shigo Addis, har muka shigo nan inda muke yanzu, don mu zo mu ga irin abubuwan tarihi da yake cikin ƙasar Ethiopia. Ko a Kano muna da su abubuwa na tarihi, amma su yanda suka ba da ƙarfi da kuma ƙarfafa al'adunsu, to ina ganin mu ba mu ba da muhimmanci haka ba. Za ka ga gida ko kuma masarauta da ta yi shekara sama da shekara 3000, wanda ke muwa kuma ko a Kano muna shiga ganuwa, amma yanda su suke ɗaukan al'adunsu kuma ƙarfafa al'adunsu, ina ganin kan mu kan dai a arewa dai ba ma yi.
Tsarin karɓar baƙi na al'ummar Gondar yakan bai wa mutanen sauran nahiya sha'awar shigowa garin Gondar.
Nau'in abinci iri-iri da sarrafa shi ta hanyar halal ya bai wa Hausawa sha'awar zama a yi ƙoto nak ba kama hannun yaro. Nau'in abubuwan shaye-shayen kayan itatuwan marmari haɗi da shaƙatawa da nishaɗin rawa da waƙa ya bai wa Hausawan dama na sakata da walawa. Bayan cin Sufuri. Suna zaman lafiya da ƙaunar junarsu ba tare da tsangwama ba.
Noma da kiwo shine sana'ar da ta samo asali a garin Gondar, kuma har yanzu suna riƙe da shi, duk da cewa harkokin kasuwanci ya bunƙasa a yankin Amhara da Habasha baki ɗaya.